Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. 'Yar Najeriya, kashi na 12.
A hankali ta salibe jakar bayanta ta ajiye, ta zauna a gefen sabuwar katifar ta a ɗofane, kamar a ce kat ta arta da gudu. Hawaye suka ciko idanta. Da Saib ne mijin da ba za a gyara ɗakin haka ba, tunda ya ce ɗauke ta zai yi su bar ƙasar Najeriya. Tana cikin wannan tunani kawu ya shigo da sallama. Sai ta kasa ɗaga ido ta kalle shi, sakamakon wani baƙin ciki da ya zo tokare mata zuciya, da tunanin da ya tabbatar mata lallai Hassan ne mijinta. Gaba ɗaya kawu ya zama wani kalar tausayi, dan Saib ya sa jikinsa ya yi sanyi, ya kuma shiga shakkar hukuncin da ya yanke cikin gaggawa. Anya hukuncin na adalci ne? Don ko Hasna'u bata furta tana son Sahib ba, akwai sabo da daraja juna a tsakaninsu, wanda shi kaɗai ya isa ya zama tubalin aure, kuma mizanin da za su iya amfani da shi su zaman aure na haƙiƙa. Balle kuma wace mace ce za ta ce ba ta son wannan yaron Sahabi? Ga kyau, ga ilimi, ga aji, ga kyawun hali da kirkin gaske, uwa uba sauƙin kai akan abin da yake so. Hansai ya kira sunan Hasna'u yana mai zama a gabanta, amma muryarsa na nuna nadamarsa. Yau da a ce Husaini ya aura ita ba zai ji nadamar da ta zo ta lulluɓe shi ba bayan tafiyar Sahib. Musamman idan ya tuna zagin da Hassan ya yi masa jiya a matsayinsa na mahaifinsa da ya ce wai shi ya auri Hasna'u. Wannan magana ta Hassan har zazzaɓi ta saukar masa. Cikin wata rarraunan murya ya ci gaba da faɗin, Allah ya an ɗaura aure kamar yadda muka tsara ni da ke. Idan na yi miki ba daidai ba ki yafe min. Bai ƙarasa ba hawaye ya cika idanunsa. Wanda ya sa Hasna'u ta shiga girgiza kai tana faɗin, kawo ni fa na ce maka na amince. Na ji na gani zan auri ɗan uwana Hassan bayan na kammala karatuna. Ya fi mun kwanciyar hankali, ya fi mun rufin asiri. Amma duk da haka na tausaya Uncle Saib, shi ne ma dalilin da ya sa ka ganni cikin damuwa. Dan da duka zuciyarsa yake sona. Da gaske yake ya yarda ya saba mahaifiyarsa sabida ni. Yanzu zai ga cewar na baɗa masa ƙasa a ida ne, ko ni da kai ban mai adalci ba. Amma kawo hukuncin da ka yanke akan rayuwata shine daidai, dan ni ma ba zan so in ji inda ba a maraba da ni ba. Nan kuwa ko ba kowa ina da kai kawo. Ina kallon ‘yan uwana ina jin daɗi, ba za ka bari a tozarta ni ba. Roƙona ɗaya shine su daina kallon halitta ta a matsayin abar wulaƙantawa. Da Allah yana haka ba wai don baya so na ba ne. Me ya laifina don na zama zabiya? Dukkaninmu ‘yan adam ne. Ba na jin daɗin suna ce min zabiya, kamar zabiyan wani zunubi ne. Kai kaɗai kake kirana da sunana na yanka kawo, sai kuma Uncle Saif. Da ƙarasa faɗin sunan nasa cikin wani irin rauni. Kawu Sama'ila ko a lokacin sai ya kasa riƙe hawayensa. Shi ma ambata sunan Saif da ta sai ya taɓa shi. Ya ce, Hansai, da ina da iko da na mai da hannun agogo baya. Hassan bai cancanci aurenki ba ko kaɗan. Sahabi ne ya fi kowa cancanta. Sai ma kin gan shi ɗazu da na gaya masa na aurar da ke. Ba don kada in mai da auren wasan yara ba, da raba auren nan zan yi in dawo da shi kan Sahabi. Hasna'u ta yi murmushi, a lokaci ɗaya kuma hawaye ya sauko mata. Ta ce, kawo wani baya auren matar wani. Ni na fi so Uncle Saib ya auri wadda ta fi ni komai da komai, ya kuma zauna lafiya da mahaifiyarsa cikin albarkarta, saboda halinsa na kirki da tausayina. Na tabbata idan ni ya aura ba zai iya tankwara ni ba, ba zai iya tsawatar min idan na yi ba daidai ba, sakamakon tausayin da yake min ya fi soyayya da yake min. Kawu ya ce, wa ya gaya miki hakan? Ai Sahabi irin mazan nan ne tsayayyu. Ko ma dai menene ya riga da ya wuce, ya zama tarihi. Allah ya miki albarka, ya sa kuma hakan shine fi alkhairi a gare ku baki ɗaya. Allah ya dubi niyyata ta alkhairi ya haɗa zukatanku da ke da ɗan uwanki. Sai yamma Sosai ne ya dawo gidan daga Kano. Ya tsaya ƙofar madafa yana tambaya Hajjo da ke talgen tuwo. Baba Hajjo, dan shi baya ce mata Hajjo kai tsaye. Wai da gaske ne an ɗaura auren Hassan da? Sai ya kasa ƙarasawa sakamakon wani baƙin ciki da ya zo tokare mai zuciya. Dindini yake jiran Hasna'u ta gama makaranta, ya ce wa kawu yana son ya aure ta. Duk da ya ji kawun yana faɗin ya mata miji. Amma Allah bai bashi ikon tambayar ko wane ne mijin ba. Ya san idan ya ce yana so kawu ba zai hana shi ba. Dan niyyarsa ya ɗauke ta su koma Kano, su kama gidan haya a can su fara karatun jami'a tare. Shi kuma ya ci gaba da ‘yar buga-bugarsa da yake a kantin Kwari ɓangaren masu shaddoji. Dawowarsa kenan daga Kano ya tsinci wannan labari a ƙofar gida a bakin makwabcinsa Malam Harisu, wanda ya tare shi da murnar Allah sanya alkhairi, har yana ce mishi shi ya tsaya boko ya ƙi ya aure tare da tagwaitakarsa. Hajja ta taɓe baki tana faɗin, da zabiya ba? Ai Hassan tashi ta same shi. Hassan ya ga ta kansa. Ita ma ɗin ta dawo tun ɗazu. Suna can suna ta ƙulle-ƙullen munafunci ita da ubanta. Kai dai Allah ya fushe ka Husaini. Husaini bai iya tsayawa a wajen ba, sakamakon wani hawaye da ya je yana taran masa a ido. Ya koma ɗakinsa ya zauna yana mai Allah wadai da ƙoran bakinsa. Hassan ɗan uwansa ne.
Ƙarewa ma tare suka sha nono, kuma a mahaifa guda suka fito. Amma yau sai yake jin bashi da kishiya kamar sa a duniya, saboda ya bayyana shi a matsayin mai sa'a, shi kuma mai rashi. Sa'a da bai san yana da ita ba, bai san muhimmancinta ba, ta ma ya hufuntar da ita. Dan da ya sha gaya Husaini shi fa ya tsani zaman zabiyar na a gidansu, baya ƙauna ya buɗe ido ya ganta. A baya ya biye musu, amma tun daga sanda ya fara hankali kuma yake sauraron wa'azi akan marayu da miskinai da nakasassu, shi kenan yayi wa kansa faɗa, har a hankali ya riƙa kula da kyawawan ɗabi'un Hasna'u da tsananin tsaftarta. Ya kuma tuna jininsu ɗaya, don haka gara ya aure ta akan kowace mace. Ga ilimin zamani da na addini mai wuyar samu a ƙauyen ita Allah ya bata, da taimakon jajirtacciyar uwa irin tata. Amma yanzu ƙauna ɗaya zai nuna Hasna'u tunda ta riga ta zama matar Hassan, shi ne ya sa ido a gidan, ya ga cewa rayuwarta bata wulaƙanta ba sanadin auren Hassan. Ko da yake dama a wurin al'ummar gidan duka a wulaƙance take, sannan daga irin amsar da mahaifiyarsa ta bashi, ya lura auren ya ƙara mata ƙiyayya Hasna'u har fiye da yadda take mata a baya. Allah ga baiwarka Hasna'u, ya faɗa a cikin ransa, hawa yana zubo masa. Hasna, lokacin da zuciya take cikin kewar abin santa. Bayan fitar kawu daga ɗakin, Hasna'u ta kishingiɗe akan sabuwar katifarta, ta limshe idanta tana tariyo maganganun Uncle Saib na wunin yau. Yanzu ba zan samu kowace kalma mai daɗi daga bakin Hassana da ta sa na aure ban shirya ba, ta juya duniya ta, ta hargitsa tunanina cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Da sannu zan mai da waɗannan hawayen naki cikin murmushi, in mai da wannan baƙin cikin da ke ɓoye a wannan kyakkyawar fuskar taki farin ciki na har abada. Idan dan tani ne, dukansu su zama zabiya, ba zan damu ba. Muddin Hasna'u ce matata kuma uwarsu. Sai hawayenta suka ƙara tsananta. Ina son ki Hasna'u, ina matuƙar son ki. Kalaman da suka zamo na ƙarshe kenan a tsakaninsu yau. Sai kawai ta kifa kanta akan sabon fulanta ta shiga sabon kuka, kukan da ya kaɗan da ya bayyana halin da zuciyarta take ciki, kukan da ya kaɗan da ya rage raɗaɗin da zuciyarta ke ciki, raɗaɗin rashin masoyi, wanda yanzu ta tabbatar shi kaɗai zuciyarta da ruhinta ke so, kuma shi kaɗai ne za ta iya rayuwar aure da shi cikin kowane irin ƙangi da kowace irin tsangwama. In dai a kowane dare za ta buɗe ido ta gan shi a gefenta. A wannan dare mai ɗauke da ɗimbin tarihi a gare ta, ko na sakan ɗaya Hasna'u bata rintsa ba, tunanin makomar rayuwarta take, ba uwa ba uba ba dangi, ga nakasa da ta mai da ita baya a cikin al'umma, sannan ta yi asarar masoyi na ƙwarai wanda take da tabbacin shi kaɗai ne ya isa ya maye mata dukkanin wannan gurbin, ya sa ta farin ciki mara yankewa, ko da kuwa duk duniya za su taru su juya mata baya. Ta yi nadama amsa kawo auren Hassan. Ta san da bata amince tun farko ba, ta nuna rashin yardarta akan hakan, da kawu ba zai mata dole ba. To amma ba ta da zaɓi a wancan lokacin, domin rashin inna ya sa komai ya fita daga ranta. Da ta yi haƙuri ta bar Sahib ya nema masa mafita. Da ta sani ta daure zuciyarta, ta ɗauki duk abin da za ta gani a aurensa. Da ta yi haƙuri da mamansa da ‘yar uwarsa, albarkacinsa da albarkacin son da yake mata, da wanda ita ma ta fahimci zuciyarta tana masa. Tun da dai a auren Hassan ɗin ma bata tsira daga ƙiyayyar uwan miji da ‘yan uwansa ba. Wataƙila har gara maman, tun da ita ba wata alaƙa da ta haɗa su. Amma Hajjatun tana ‘yar ƙaramarta take gabanta. Idan duk tsawon wannan shekarun bata so ta ba, aurenta da Hassan ba zai sa ta so ta yanzu ba. Ko ina dai akwai ƙalubale, babu inda za a ce gara. Tunda dukkansu, Hajjan da maman Sahib, ba su ɗauki zabiya mutum ba. Mai ‘yancin aure kamar kowane ɗan adam, kamar yadda Sahib ya taɓa gaya mata a can baya ranar da ya kai ta gidansu. Ki buɗe zuciyarki, ki karɓi wani ƙalubale duk ɗacinsa, saboda ‘yan adam halittar mu ce iri ɗaya, amma tunaninmu, halayenmu da ra'ayoyinmu sun bambanta da na juna. Dan shi a wajensa ƙalubale ba komai ba ne a rayuwa, face wata hanya ta samun tattagariyar ilimin halayyar ɗan adam da samun ɗaukaka. Domin ra'ayi da aƙidar mutane ba za ta taɓa zama ɗaya ba, sai dai kawai ka rungumi mai son ka, ka manta da wanda baya son ka. Dan ƙiyayya ba za ta hana ka numfashi a duniya ba, sannan ba za ta hana wasu cikin al'umma su so ka ba. Idan wani ya ƙi ka da wuni, wani da kwana zai so ka. Ina ma hannun agogo zai dawo baya, ina ma za ta ƙara ganin Sahib, ta ba shi amsa wadda ta yi daidai da matsayinsa na yanzu a zuciyarta, wadda ya karya billansa ya buɗe baki ya roƙa, amma bai same ta cikakkiya ba. Wato ina tsananin son ka da gaba ɗayan zuciyata Uncle Sahib, na tabbatar da wannan yanzu. Babu wanda ya taɓa gaya mata menene so, haka bata taɓa karanta a kowane littafi ba. Amma yanayin da take jinta a yau akan Sahib ɗin, ta tabbatar ba komai ba ne sai so. San ma wanda ya gina a hankali ba farar ɗaya ba. So ne irin wanda sai bayan da aka gano muhimmancin abu aka kafa tubalinsa. Sai dai ya zo a ƙurarren lokaci, a yayin da bakin alƙalami ya riga da ya bushe akan waninsa. Dan a addinance ma, hatta wannan tunanin da take yanzu ba daidai ba ne, dan zai iya janyo mata fushin Ubangiji. Don kuwa ɗazu kawu bai fita ba, Har sai da ya danƙa mata sadakinta ₦10,000 cif a hannunta. Ya ce ta yi duk abin da take so da su domin haƙƙinta ne. Sai dai ta yi ta yi ta yakice tunanin daga cikin ranta, amma ta kasa. Ga dukkan alamu kuma shi yake sarrafa kansa a ruhinta, ba ita take da iko da shi ba. Idan wannan ita ce ƙaddararta, tana roƙon Allah ya bata ikon cinyewa da kyakkyawan maki da sakamako mafi kyau, ya bata ƙarfin gwiwa da juriya na fuskantar rayuwa a duk yadda ta zo mata.
Sahib. Wannan karan tuƙi yake cikin nutsuwa da cikakken hankalinsa, tare da ƙarfafa imaninsa na kasancewarsa cikakken musulmi, wanda ya yarda Allah ke bayarwa kuma shi ke hanawa, wanda idan har ya salwantar da rayuwarsa saboda baƙin ciki, ya san ya mutu kafiri. Ya kwaso dukkanin kayansa da yake ganin za su iya shiga motarsa ƙira Kia Picanto. Bai san takamaiman inda ya dosa ba, illa ya buɗe idonsa ya gansa a birnin Zaria. A yau yana kewar mahaifinsa, yana kewar soyayya da fahimta irin ta uba. Ya san da yana nan, da ya duba al'amarinsa da idon basira akan Hasna'u. Da ba zai yi wa kawu wulaƙancin da zai gwammace ya aurar da Hasna'u ga ɗan shaye-shaye ba a maimakon shi. Soyayyar uba yake nema, da ƙirjin uba da zai kwanta ya kuka son ransa. Kukan da ba soyayya ce kaɗai musabbabinsa ba, akwai sabo, shaƙuwa, tausayi da ƙauna tsakaninsa da Hasna'u. Ba ta daɗe da shigowa rayuwarsa ba, amma ta taka muhimmiyar rawa wajen canza duniyarsa. Ta yi tasiri mai yawa a cikinta. Ta tunasar da shi cewa shi ma namiji ne mai buƙatar mahaɗin rayuwa a jikinsa. Ta canza duniyarsa baki ɗaya zuwa duniyar da ba zai iya guje mata ba, wato duniyar soyayya. Yana buƙatar wanda zai fahimce shi fiye da mama. Yana buƙatar wanda zai kwantar masa da hankali ya rungume shi, ya ba shi ƙwarin gwiwa da zai ci gaba da rayuwa bayan rashin Hasna'u. Ya faɗa masa cewa rashin Hasna'u ba shine ƙarshen rayuwarsa ba, ko da ba haka yake nufi a zahiri ba. Wataƙila shi sa sitiyarin motarsa da ƙwaƙwalwarsa suka ɗauko shi suka kawo shi Zaria, suka sauke shi a Tudun Wada, ainihin gidan Barista Ɗalha Yakubu. Barista Ɗalha Yakubu aminin Alhaji Wamakko ne tun na ƙuruciya. Shi ma ɗan asalin Sokoto ne, duk neman abinci ne ya fito da su daga mahaifarsu. Tare suka yi duk wani faɗi tashin rayuwa shi da Alhaji Bello Wamakko. Barista Ɗalha da matarsa Hajiya Salma ba su taɓa haihuwa ba. Shi yasa tun Sahib yana ƙarami Alhaji Bello yake kawo shi hutu wajensu. Shi ne ya haifar da shakuwa mai tsanani tsakanin Sahib da Dadi Barista. Yadda yake kiransa kenan. Da jimawa matarsa Hajiya Salma ta rasu, sai dai bai kuma yin aure ba. Sai ya ci gaba da rayuwa aikinsa na lauya na musamman. Gidansa a nan Tudun Wada yake, daga shi sai ma'aikatansa. Bai ƙara aure ba ne bayan mutuwar matarsa, saboda sanin shi ne ke da matsala haihuwa. Dalilin da yasa yake son Sahib kenan, kamar shi ne ya haife sa. Sahib ya yi hon, mai gadi ya zo da sauri ya buɗe masa, ya shiga. Barista na ƙoƙarin shiga mota zai fita ya hango hancin motar Sahib na shigowa. Da haka ya dakata, har sai da ya fakin a cikin rumfar adana motocin gidan, ya kashe motar. Yana ƙoƙarin fitowa sai hajijiya ta ɗebe shi, wadda ba ta komai bace sai ta damuwa da yunwa. Da sauri barista ya isa ya kamo shi, suka ƙarasa cikin falon yana tambayar shi, lafiyarka kuwa? Ya zauna da shi a doguwar kujera. Sai ka san lafiya bata ishe ka ba, amma shine ka kamo hanya ka taho? Fitowar da ka ga na yi ina niyyar zuwa Kano ne don na je na sake duba ka. Daga nan a hau jirgi in tafi Sokoto wajen kawunanka akan magana aurenka. Ai sai kamar jira yake, sai ya kwantar da kansa a kafaɗin barista ya soma kuka. Kukan da tuntuni bai samu yayi ba sai yanzu da ya ji shi a ƙirjin uba. Barista ya shiga shafa bayansa yana faɗin, ya isa haka Abubakar. Gaya mun menene ya faru? Mama ce ko? Da kyar sai ya iya cewa, Daddy, mama ta lalata komai. Kawun Hasna'u ya aurar da ita ga ɗansa. A lokacin da na gane cewa ba zan iya rayuwa babu Hasna'u ba. Da sauri barista ya katse shi da faɗin, zaka iya Sahib. Ai Allah ne ya faɗa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Baya taɓa ɗora bawansa abin da ba zai iya ɗauka ba. Allah ya riga ya rubuta ba matarka ba ce. Ba mama ce ta hana ba. Dan mama bata isa ta hana abin da Allah ya riga ya rubuta ba. Ni na gaya maka, idan har Hasna'u matarka ce, kana zaune Allah zai dawo maka da ita ba tare da wata dabararka ba. Idan kuma ba matarka ba ce, zai dubi wannan kyakkyawar niyyar taka da take zuciyarka, ya canza maka da mafi alkhairinta. Amma dai yanzu kana buƙatar sauyin muhalli don ka samu nutsuwa sosai. Ya magana tafiya ka Cambridge University? Sai biyar rintse idanunsa, sannan ya buɗe ce, Daddy, na riga na tsara tafiyar nan ne tare da Hasna'u. Har gidan da za mu zauna kusa da makaranta na kama. Amma yanzu bana jin zan iya ni kaɗai. Gara kawai in zauna a ƙasar da Hasna'u take ciki, ta yadda idan ta yi kuka zan riƙa ji a jikina. Hakan ba zai yiwu ba Sahib. Kada ka manta matar wani ce fa yanzu. Nisan ka da ita shine mafi alkhairi a gare ka. Kada ka fidda rai da rahama Allah Sahib. So tari Allah kan jirkita ba mu abin da muke so zuwa wani lokacin da yake ganin ya fi dacewa ya ba mu. Na rasa me yasa nake ji a jikina cewa wannan yarinyar matarka ce Abubakar. Dan nan kusa ban ji inda mutum mai lafiya yake son ya auri zabiya ba kamar kai.
Don haka ne ma na kira wannan soyayya taku da haɗin Allah. Kaga zabiya ba sa ma sa rai da yin aure sai sanda Allah ya ga damar kawo musu. Da yawansu sun fi mai da hankali akan karatu don ƙarfafa rauninsu. Sannan suna da ƙungiyoyi masu ƙarfi a faɗin ƙasar nan. Na so sai bayan auren ku zan sa ka kai ta Albinism Association of Nigeria kai mata rijista. A nan za ta samu ƙwarin gwiwa, ta san cewa ba ita kaɗai ba ce. Amma sai kawunta ya gaggawa, don na yi wa rayuwarta kyakkyawan tanadi mai yawa. Mamanka bata isa ta aure da kai ita kaɗai ba, tunda kana da waliyai. Kuma na so in je in same ta yau akan maganar, don lokacin da na je duba ka asibiti ba mu samu damar yin zancen ba, saboda tana tare da mutane. Amma tunda har ya gaggawa aura a ɗansa, akwai abin da yake hange. Sai mu yarda da hukuncin Ubangiji. Maganganu masu daɗi da kwantar da hankali barista Dalha ya yi wa Sahib. Ko babu komai ya samu zuciyarsa ta nutsu wuri ɗaya daga hargitsi da tuƙiƙin da take masa. Ya samu ƙarfin gwiwa ci gaba da rayuwa a duk inda za ta same shi nan gaba. Amma duk lokacin da ya tuna wa aka aura Hasna'u, sai ya ji hawaye da wani irin baƙin ciki sun cika masa ido. Ba kuma kowa ya ja masa ba, sai mama da Nusaiba. Me ya kai su yin tattaki har ka ci su ci mutuncin bawan Allah? Yanzu shi kenan? Da gaske shi da Hasna'u sun zama kundin tarihi? Sai dai abin da bai sani ba shine, ko da mama da Nusaiba su je Kacakwa ba, kawu ya daɗe da yanke hukuncinsa. Kwanansa 7 tare da Dadi barista suna ta shirye-shiryen tafiyarsa jami'ar Cambridge. Saif na ta ƙarfafa wa kansa cewa Hasna'u bata tafi ba, bata tafi gaba ɗaya daga rayuwarsa ba. Zai da ya same ta a lokacin da take tsananin buƙatarsa. A yanzu ba ta shi take ba, ta ɗan uwanta Hassan take, tunda har ta yadda kawu ya aura mata shi. Wanda ke nufin ta zaɓi ɗan uwanta akan shi shi bare. Wannan ɓacin ran da baƙin cikin zai ci gaba da farautarsa yana azabtar da zuciyarsa har zuwa ranar da zai daina numfashi. Dan ya san shi kaɗai ne zai iya daraja Hasna'u a matsayin matarsa, ya ba ta dukkanin kariya da soyayya ta gaskiya, ba ɗan uwanta da ta zaɓa a kansa ba. Ranar Litinin, 9 ga watan 1 na watan Janairun sabuwar shekara, Sahib Bello Hamza Mako ya ɗaga zuwa Cambridge University ta ƙasar Ingila. Bai san me yasa ya kasa canza burinsa na zama ƙwararren likitan fata ba, duk da tabbacin da yake da shi na ya rasa Hasna'u. Amma ya rasa me yasa mafarkinsa a kanta sun ƙi su canza, duk da yana da tabbacin shi ɗin ta kuɓuce masa har abada. Bai san me yasa yake jin a jikinsa ba, ba a ma fara komai ba, balle a kai ƙarshensa, har a kai ga tsinko albarkar da ke cikinsa, wanda kullum yake mafarkinsu. Rana ɗaya ne baya mafarkin Hasna'u tare da shi a ƙarƙashin ni'imar aure, don babu ranar da idan ya kwanta baya ganin su tare a matsayin ma'aurata cikin wata irin kyakkyawar rayuwa da ba za ta bayyana ba. Wani zubin har da kyawawan 'ya'ya rututu zagaye da su. Shin ko wannan mafarkin na nufin ƙaddara tsakaninsa da Hasna'u bata ƙare ba? Ko kuwa dai har yanzu ruhinsa ya ƙi karɓar zahiri ne? Hasna'un da ke gidan aurenta yanzu, da wani namijin ba shi ba. Kowace waina suke toya ita da angon nata Hassan? Wataƙila ma tuni ta bashi abin da shi kaɗai ya cancanta ta baiwa. Wannan tunanin kaɗai ya sa ya ji kamar an ɗiga mai dalma a zuciya, dan bai taɓa mafi muni kamar sa ba tun bayan barowarsa Kacako. Ya rintsa idonsa a hankali tare da dafe ƙirjinsa daidai saitin zuciyarsa. Yayin da yake zaune a cikin jirgin British Airways, ya furta ya salam Allah. Dan zuciyarsa gab take da buga a daidai wannan lokacin. A dalilin tunanin da ya bakunce shi wanda yake tabbatar masa da cewa yanzu haka Hassan ya daɗe da karɓar budurcin Hasna'u. A da ya ɗauka Hasna'u kaɗai yake so ba komai da ke tare da ita ba. Amma a yanzu ya gane budurcinta ma yana da muhimmanci a gurin shi. Wani ɓarin rayuwarsa ne mai matuƙar muhimmanci da ya tabbatar da ya rasa shi har abada yanzu. Ko yaushe wannan baƙin cikin zai bar shi ya ji daɗin sauran rayuwarsa kamar kowa? Yaushe zai daina jin wannan raɗaɗin? Tarƙa shi. Wannan mafarki na Sahib? To anya, ko dai da gaske akwai sauran ƙaddara a tsakaninku? Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.